A zauna lafiya ba. Shi yasa dan Kala Kato yake neman irin wayannan hadisan. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu kaza kaza, yace waɗanda sun saba Qur'ani, ai an ce la ikraha fi dini, ba waɗannan sun saba, saboda haka wayannan hadisan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, saboda hadisan alwala wal bara. Idan suka samu nasara, waɗannan ayoyin za su sha shi da Qur'ani, domin wakilin yan ba sa sani kamar da na gaya muku. Sai Allah ya ce illa qaula Ibrahima. Abu ɗaya ne bai da ku koyi da shi ba cikin lamarin Annabi Ibrahim, shine maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa ne abihi, ga baban shi. Ya ce, "Baban, la astaghfiranna laka wala amliku laka min Allah min shay." Zai roƙa ba wa ma amliku laka min Allah min shay. Zai roƙa maka gafara a wajen Allah, duk da ba zan iya mallaka maka komai ba. To wannan alƙawarin da ya ce zai roƙa masa gafara, to ku ba a yadda ma ku da ku roƙi gafara kan ku koyi da shi ana in ji wa. Wannan ya nuna dukkan annabi ba a yadda ya roƙa wa iyayensa gafara ba idan ba su mutu akan me ba, akan tauhidi. Dukkan mai imani ba a yadda ya roƙa wa ɗan uwansa da danginsa da iyayensa gafara ba matuƙar suka mutu ba akan me ba, ba akan tauhidi ba. Nassi ne na Alƙur'ani mai girma. Nassi ne na me?
Na Alqur'ani.
Na Alƙur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ya ga rama.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yudilla qauman, ya batar da mutane, ba da zarahu, bayan ya shirye da su, hatta ya bayyana lahum ma yattaquna, sai ya bayyana musu abubuwan da ake buƙata su kiyaye. Idan suke sakaci ba su kiyaye ba, to kamin Allah ya batar da su. Inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay, ga dukkan komai, alim, masani ne. Wannan na cikin ayoyin da suke gwada cewa Allah kuma baya hukunta mutane sai ya turo musu mai gargaɗi. Allah ba hukunta mutane. Shi yasa Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce annabawa da manzanni aikin su, su manzanni aikin su shine yin gargaɗi da bishara ga al'ummar duniya. Idan Allah ya turo annabawa sai su yi wa'azi. Kamar ta bi Allah, me yasa kake turo mana annabawa su yi wa'azi? Sai ce da Allah ya kura lillahi ala nasi hujjatan ba'da rusul. Idan da bai turo ba, to ai da mutane za su samu hujja da za su kafa Ubangiji. Su ce, Allah, baka aiko mana kowa ba ya gaya mana, ya za ka kama mun laifin mun saba? Ya Allah, baka turo mana manzanni ba. Kenan Allah ba ya azabtar da mutane sai ya turo musu ne manzanni. Shi yasa malamai suke magana akan ashabu fatra, waɗanda karantarwa Annabi Isa ta riga ta nisa shi, ta kare a duniya, ta nisa shi, ko ba a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai zama da su an rayu su a wannan tsakanin da babu wata shari'a da za su riƙe su bauta Allah da ita. Babu wanda ya zo musu wa zai ce la ilaha illallah su ki, saboda lokacin ba wata kila ba haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an san shi amma bai fara da'awa ba.
sallallahu
To su Allah ya ce musu kawai shi kenan sa su a wuta. A sai malamai suka aure ƙa'idoji na shari'a, Allah bai azabtar da mutane.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mu ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo. Sai aiko da me?
Da manzo.
Sai da manzo ya isar da sako. To su wanda ashabul fatara, lamarin su yana wajen Ubangiji. Ba za ka sha guda kawai ka bushe zuwa ka ce kawai ya wuta ne ba, saboda saƙon bai ne ba, bai same su ba. Ba zan kwa gane wannan. Allah ka gafarta mana. Dan gane kato jiya na faɗa muku, dan gane kato ta gane.
Dan Kala Kato ta yi to yanzu kan ma ya rudu. Wallahi shirme kawai ake. Ban taɓa gane kwakwalwarsa ƙarama ba ce, tun da kai ba ta yi nisa ba ya bani ke rudu kawai. Bai a kai muka fara ba mu zo wajen matsawa a shanya ba. Balle a lokacin da za mu ci a nemo dutsen guga. Ta nawa muka ɗaura igiya? To ga tambaya ta 12 da na masa da ansar da ya bayar, bari mu ɗaura ita. Na tambayi ɗan Kala Kato, na ce Allah madaukin sarki a Ƙur'ani mai girma ya ce wa idza darabtum fil ardi, suratul nisa'i.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتن
Yaftinakum alladhina kafaru.
خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Innal kafirina.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya cikin ƙasa, tafiya ta same ku, daga nan zaka je Kaduna ko zaka je Kano ko zaka je Sokoto. Allah ya ce falaysa alaikum junahu, babu laifi akan ku an taqasuru min salati, ku rage yawan sallah, ku yi ƙasar. Muna yin sallar ƙasar ai ko a cikin me tafiya?
Na'am.
Allah ce in kiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitile ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai abokan gaba ku ne kuma bayyanannen gaba. Sai ce to dan Kala Kato, ga Qur'ani ya ambaci sallar ƙasar, ya ce ba laifi a rage. To wace sallah ce ake yi wa ƙasar? Sallah asuba ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha, wacce ake yi wa ƙasar? Sannan aka zo rage wa raka nawa za a rage? Sallah azhar rakawoyi na nawa? Hudu. Ɗaya zan rage yi uku, ko biyu zan rage yi biyu, ko uku zan rage yi ɗaya. Haka la'asar, haka isha. Sallar magariba ɗaya zan rage yi biyu, ko biyu zan rage yi ɗaya. Na ce duk yadda kuke yi gaya mana, amma daga kawo mana nasi
daga Alƙur'ani.
Daga Qur'ani. Da Allah akwai rikici a cikin wannan tambayar? Inda ba dan Kala Kato ya rikita kan shi ba. Sai ya ce tambayar nan idan ka na gaya muku ya ce kaza, nassin ne na faɗa nake gaya muku, saboda an san da ba ga tana a social media, inda akwai da ƙara masa kalma ɗaya ko na rage da ya zan yi challenge ne na ko dan ko ga ta je sai ka ko zan kunna mutane su ji muryar sa ne ko sai dai kaza ne wannan bai kamata muna karanta Qur'ani ana fassara ana jawo hadisi kuma a ji muryar sa a cikin. Daga kaza ne wannan bai kamata yi.
Allahu akbar.
Amma idan abin da muka faɗa mun ƙara masa ko rage mashi, yana da dama ya faɗa wa duniya mun ƙara masa ko mun rage mashi. Mutane su kuma ga ta nan sai su kunna su ji mun ƙara ko mun rage ko mun canja mashi magana. Ko ba ma sharri sai dai a mana. Shi yasa yanzu mun rutsa shi da ya mana sharri sau barkatai. Ya taɓa kawo masa sharri ko sau ɗaya? Ba ɗabi'a mu ba ne ba. Kai ne arnan ba ga ta suka yi wa training na yadda ake sharri, shi yasa ka iya. Sai ya ce to ai ita ƙasar ta kasu kashi biyu. Akwai ƙasar ta rage adadin sarkawoyi, akwai ƙasar ta rage tsawon sallar ba rakawoyin ba. Sai ya ce ƙasar ta rage adadin rakawoyi shine inda Allah ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wato da kiran ƙara ƙato bai da kunya, shi ma da ya ja ayar bai fasara ayar ba, wallahi bai fasara ba. Sai ce to wannan ita ce ta wajen rage kawai kenan, ta wajen kuma rage tsawon sallar an rama Allah ya ce fa in kuntum farijalan aw rukbana.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Ya isa. Allah ya ce idan kuma arna kuka ga aka hanya a cikin tafiyar taku kuna jin tsoron su, to an yi ku sallar ma kuna tafiya kuna sallar. To akwai tun da aka ce kana tafiya kana sallar, sallar ta koma ma sai da kaddarawa a cikin zuciyarka. Aw rukbana, ko kuma kuna kan abun hawa. Saboda haka kaga in an ce kana kan abun hawa za ka yi, kaga kenan nan ba tsawon sallah aka rage ba, amma ba za ka yi ta a cike da ruku'u da sujada da waye da waye ba. Yace to wani ma yana iya cewa to idan dabba taka ta kalli kudu ko ta kalli arewa ba, na wata kila wani wannan tambayar. To amsa, walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma na Allah da fa aina ma tuwallu, duk da kuka kalla, fa sama wajhullah, shige da Allah take. To wannan kenan. A karanta tambaya ta gaba. Ko ya hasa tambaya?
Bai zauna ba.
Kai an aje katon banza a wurin. Shi sanda muke masa tambaya 100 ya ɗauka damuwar mu ya ansa tambaya 100 ne. Bai san mu buƙatar muna so ya yi magana duniya ta gane zurfin karatun shi ba. Wallahi da yana da wayo ba zai magana ba, da yana da hankali sai shi an ta ce komai ne. Sai kai ta barazana ka ce in mutum ya isa ya zo ya samu dole sai mun ansa. Kawai sai ka tada kura kai gaba. Da Allah ya tashi kawo ƙarshensa sai ya ansa. Bari ku gane cewa sakarai ne, zero ne na ƙarshe. Ayar da ya jawo ya ce ita take magana akan ƙasar ta rage rakawoyi. Wawa, ayar ba kan ƙasar take magana ba, tana magana ne akan sallar yaƙi. Ba ta ma da alaƙa ta kusa ko ta nesa sallar ƙasar. Shi yasa aya sura ma gaba ɗayanta an saukar da ita ne a gazwatu za ta riƙa.
Na'am.
Akwai yaƙin da manzo Allah ya da sahabbai da ake cewa gazwatu za ta riƙa. Ayar ma a nan ne aka saukar da ita. Shi ne yake wawa da wasu da kawo ayar da maganar ƙasar take. Bari ku fasara ayar ku ga mun bai alaƙa ta da ƙasar.
Na'am.
Kai Allah wadar na galaka ta.
Amin.
Kai ka kan banza ka tabata mutane lokaci. Allah rama ba ni ta gutsure gutsure mata tsaga rama. Wa idza kunta fi
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Allah ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance tare da su, tare da sahabbanka. Malamai suka ce fi sahatil qital, a fagen daga kuna yaƙi da arna kuma sai ga lokacin sallah yayi, fa aqamta lahum salata, sai ka tsaida musu sallah. Wannan ya nuna jami'i hatta a fagen daga ba a ɗauke jami'i ba.
Na'am.
Ba a ɗauke ba?
Jam'i ba.
Abinda ayar ke fara karanta da kai muhimmancin jami'i. Sai Allah ya ce to ga yadda za a yi sallah. Sahabban a raba su biyu, rabi su tara abokan gaba, domin arna da aka zo ana yaƙin sai suka ga lokacin sallah yana gabatowa, suka ce to mun samu dama, in lokacin sallah ya zo sahabbai ba sa wasa da sallah da annabi, za su janye su je suna sallar sunna. Sai sun haɗu suna sallah yana gaba, sai mu zo mu kewaye su.
Duk sun aje takubban su, sai mu daddatsa kawunan su, mu gama da su. Kafin lokacin sallah ya sai Allah ya saukar wa annabi da wannan aya.
Na'am.
Aka ce annabi ga sabon strategy. Idan ka tsaida, ka kasance kana cikin su, ka tsaida musu sallah, to faltakum minhum da'ifatun ma'aka. A raba biyu, rabi su zo bayan ka su yi sallah, su kabbarta sallah tare da kai, rabi kuma su je su tare abokan gaba. Rabi na can ana ɗauki ba daɗi, rabi ba sun zo suna tare da maza sallallahu alaihi wasallam. Allah ce duk da haka wala ya'khudhu aslihatahum, kowa yana cikin sahu kuma takobi shi yana hannun shi. Kana cikin sahu, mashin kai na hannunka.
Na'am.
Kana cikin sahu, ka rataye kwarinka a baya cike da kibau, baka tana hannunka. Shi ne wala ya'khudhu Aslihatahum.
أسلحة. فإذا سجدوا فليكونوا.
Wayancan suna can suna rikiba da yayin na yi kabar sallah tare da su. Fa idza sajadu.
إيه، نعم. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا
Lam yusallu ma'aka, lam yusallu ma'aka, lam yusallu falyusallu ma'aka.
لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
To daga ta rama Allah ce fa idza sajadu, annabi yana tsaye yana kabbara, ya yi kabbara har masu ba su yi.
Na'am.
Kuma kowa da kuɗin sa ya ja daga ko waɗancan kuma suna can suna ɗauki ba daɗi. Kuna gane karatu? To yanzu annabi ya yi ruku, su ma su yi ruku, amma kowa da takobin shi.
Dan arewa.
Annabi ya dago daga ruku, su ma sun dago daga ina? Daga ruku, amma kowa da ne da takobin shi. Yanzu annabi ya je ya yi sujada, su ma a sun yi sujada ko?
A wajen ka.
Annabi ya dago daga sujada, ya sake komawa ya ƙara yin sujada, su ma sun yi sujada ko? To annabi yanzu ya dago daga sujada zai miƙe tsaye. Idan sallar mai raka'a biyu ce, idan sallar mai raka'a biyu ce, to nan take annabi sai dogon karatu a raka'a ta biyu. Su kuma yanzu kowa ya sauri ya kammala sallar shi, kowa sai ci kome raka'a ɗaya ya sallama, sai ya bar annabi tsaye yana karatu. Yana yin sallama da barka kuma sai annabi sai danna da gudu wajen abokan gaba. Su kuma waɗancan waɗanda ba su sallah ba, Allah ya ce falta ɗa'ifatun ukhra lam yusallu maka, waɗannan da ba su zo su yi sallah tare da kai ba, su kuma sai su ne sai su zo su kuma sai su yi sallah tare da kai.
Na'am.
Su ma wal yakuzu hizrahum wa aslatahum.
حذرهم.
Su ma yayin da suke bin ka wannan raka'a ɗaya da ta saura, to su zama cikin shiri suna riƙe da takubban su, ji Allah. Da annabi ya ji sun yi kabbara a bayansa, to sai ya ruku, sai ya ruku tare da su. Idan aka gama aka zo zaman tahiya, annabi ya sallama, su kuma sai su ne sai su shigo raka'a ɗaya. Idan suka shigo raka'a ɗaya, daga nan sai su ne sai su yi sallama. An gane da ake sallah fagen daga? An gane da ake yi? Za ka bani tambaye ku, wannan sallar ƙasar kenan da takobi da fagen daga da tsarewa da waɗancan sun tara abokan gaba da sun dawo. Da ɗan Kala Kato ya zama katon jahili kuma zama katon jahili?
Ya zama kafin jahili.
Wai bai ma ga wai fassara ayar ma bai gane fassara ayar magana sallar yaƙi ce ba, wai ita ce jawo a hujjar ƙasar. Wai ina ka samu waɗannan ƙungurma ƙungurman da ƙiƙan jahilan da suka samu jahilan yan wasu suke rikitarwa. Aya ta biyu da ya ce ita kuma ta ɗaya ƙasar shi ne rage tsawon sallah. Ita ma ayar ba kan sallar ƙasar take magana ba, tana magana ne akan sallar yaƙi ita ba.
Na'am.
Fa in kuntum farjalan.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce fa in kuntum, idan kuka ji tsoro kada ku je kuna sallah.
Kafirai su zo su mamaye ku, kamar da cikin wancan ayar ba mu ƙara fassara ayar ba. Allah ya ce da lazina kafaru bai tansuru wa asratukum wa amtatukum fa yuduna alaikum bainatan wahida. Kafirai sun so ku gaba daga takubban ku, ku zo ku taru kuna sallah, su zo su zage ku. Wanda shi ya ƙara tabbatar maka da sallar yaƙi ce. To wannan sai Allah ya ce fa in kiftu, in kun ji tsoron kada arna su zo su zagaye ku idan za ku yi jami'i. Yanzu abin ya rikice, yaƙin ya hargitse, irin waccan sallar ta arabu biyu, rabin su samu jami'i, rabin su zo daga baya su samu. Wannan ma ba zai yiwu ba, saboda rabin kawai zai kana abokan gaba har rabin su sallah ba, sauran rabin su koma sallah abokan gaba. Kuka ji tsoron za a iya karya waɗancan a iso kan waɗannan da ke sallah. Allah ya ce ya ɗauke muku jami'i gaba ɗaya, farijalan aw rukbana. Yanzu ta ya mutsu gaba ɗaya, ku yi sallar kuna tafiya ko ku yi sallar kuna kan doki, kuna saran takobi, kana laushi, kana one blow seven die, kana Allahu akbar, kuma a cikin zuciyarka kaddara sallah kake, Allah ya karɓi sallah. Ita ma wannan ayar tana magana akan sallar yaƙi ce, ba sallar ƙasar majahili. Wani zai ce to ya ne na gano, ya ne na gano? Ai ayar da na ji akan ƙasar ma na ce in kiftum an yaftina kuma allazina kafaru.
Kwarai kuwa.
In kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Wannan ma ka ce fa in kiftum farijalan aw rukbana. Jahili, barka je da ake gane ayoyin Qur'ani, saƙon da suke isarwa. Sallah kashi biyu ce. Akwai salatul khawfi, sallar tsoro, ita a ina ake ta?
Wajen daga.
A wajen yaƙi. Akwai salatul amni, sallar kwanciyar hankali, ita ina ake yi ta? A gida, idan ba a ina ba a wajen yaƙi. Da Allah ya baci fa in kiftum farijalan aw rukbana, sai ya ce fa iza amintum. Idan kuka dawo gida yanzu ba yaƙi kuke yi ba, kuna zaune ana cikin kwanciyar hankali kenan, yanzu fazkurullaha kama Ku yi sallah da cikakken zikirin ta kamar yadda Allah ya karantar da ku.
allamakum.
Kenan waccan sallar da aka ce fa in kiftu kishiyar salatul amni ce. Sallar amni shine sallar gida ba a yaƙi. Kishiyar ta salatul khawfi ita ce sallar da ake yi na a wajen yaƙi. Wannan fa za a mintum shi guna mana cewa ashe kiftu din ana magana idan ana fagen daga ana yaƙi.
Na'am. Allahu akbar.
Ko wanda da kuke shi ne zai mutane tafsirin Qur'ani ya ku yan uwa, majalisin tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Wawa dan kawai dan kana ka to jahilin banza jahilin. Ta ba mu kai ƙarshe ba. Waccan ayat da aka raba muka karanta ita ce ta magana kan ƙasar. Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan tafiya ta same ku a cikin ƙasa, za ku tafi da wani gari zuwa wani gari, falaysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an taqasuru min salati. Wannan yana sallar ƙasar ba wajibi ba ne, ba ne ba wajiba bace. Shi yasa aka ce falaysa alaikum junahun an taqasuru min salati. Sai Allah ce in kiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Me yasa aka ce in kiftum, in kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku? Malamai suka ce wannan in din ita ba sharadi ba ce. Magana biyu da malamai suka yi. Magana ta farko suka ce yawan tafiye-tafiyen da annabi yake da sahabbai farkon musulunci duka cikin kafirai yake ratsawa. In ka tashi daga Makka cikin musulmi za ka tafiya kusan duk garuruwan da za ka ratsa har ka je Sham ka je na duk garuruwan kafirai ne. In ka tashi daga Madina, garuruwan da za ka ratsa mafi yawa duk garuruwan kafirai ne. Kamin musulunci ya mamaye duniya gaba ɗaya. Shi za ka ce in kun ji tsoron kar kafirai su fitine ku, saboda a lokacin cikin kafirai ake yin tafiye-tafiye. An ji aka ta farko, an sa ta biyu. Malamai suka ce ai a usulubi na Qur'ani wannan in ɗin ba shafiya ba ce. Ya za mu gane wannan? Ana rama Allah madaukakin sarki ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
To ka zo.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Ya isa, ya isa, ya isa da ramma, ya isa da ramma. Allah rama.
Tukrihu fatayatikum, in ji Allah.
Allah ya ce.
Eh, shi yasa nace in ji Allah. Allah rama ya ce in ji Allah. Wala tukrihu fatayatikum. Kada ku tilasta wa ku yankin ku mata alal bigaye ku ce su je su zina dan neman kuɗi. Sai Allah ce in aradda tahassuna, idan su suna so su kame, to kar ku tilasta su su zina. To ba sa so su kame ba, sai ku tilasta su? Ba ba sa Kenan ko suna so su kame ko ba sa so su kame, babu dama ku yi Ku tilasta su.
A'a. Ku tilasta.
Ita wannan in din ba sharadi ba ce. Da aka ce in aradda tahassuna, haka wajen sallar kaso da aka ce in kiftum, in din irin wannan in din ce, ba sharadi ba ce. Ko kuna jin tsoron kafirai su tare ko a hanya, ko ba ku jin tsoron kafirai su tare ko a hanya, za ku yi sallar ƙasar. Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. In ka istidlali da matsala cikin aya, ka ɗauko aya da za ta fiddo matsalar irin wannan ƙarara da za ta gwada wa mutane Qur'ani ya yi amfani da irin wannan usulubi, lalle wannan ya fassara mana me ake nufi a nan.
Allahu akbar.
Idan aya ba ta ishe ka ban ƙara baka second blow, wallahi ya isa min al-mahid min nisaikum.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Ya isa. Allah ya ce waɗanda wallahi ya isa min al-mahid min nisaikum, matan waɗanda suka ɗebe ƙauna da jinin haila ya zo musu saboda tsufa ko rashin lafiya, tsufa ya kama ta har ta kai ga ta fi dare za ta jinin haila. Allah ya ce fa'idatuhunna salatu ashhur, idda su shine wata nawa? Uku. Wallahi lam yahid, haka yarinya karama da bata fara haila ba, ita ma idda ta wata nawa? Sai Allah ya ce in rantabtum, idan kun yi kokonto, to ba ku yi kokonto ba, idda wata nawa?
Haka yake da.
Da wannan inda la tufi bi shar.
Ƙwarai kuwa.
Irin wancan in ce da aka ce in kiftu an yaftinakum alladhina kafaru. Ya yi haka ko mu ƙara masa tin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.